Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu.
Turƙashi, alhamdulillahi. Dubun wani ɗan ta'adda ta cika da yake zaune a cikin gari yana haɗa kai da 'yan ta'adda suna zuwa ana sace al'umma, ana kai su daji, ana amsar kuɗin fansa a hannunsu. Tabbas masu saurare, wannan bawan Allah abin da yake yi dubun ce ta cika. Domin tabbas masu saurare, ko da wasa fa ba za mu kira shi da sunan mutumin arziki ba ko kuma da ce mai ɗan gari, tabbas sai da ce mai ɗan ta'adda. Domin tabbas masu saurare, duk wanda yake haɗa kai da 'yan ta'adda ake sace mutane, to shi ma kawai fa ɗan ta'addan ne ko wane ne shi. Masu saurare, sai ku gyara zama tare da biyo mu ƙarshen wannan bidiyon namu domin ku ji yadda abubuwan yake wakana tsakanin wato dai 'yan ta'adda ƙasar ta Najeriya da kuma dai fa jami'an tsaro, yadda yanzu ba a ga maciji. A can kuma dai yankin ƙasashen Larabawa kuma, dangane da wato dai rikicin da ake yi na Hamas da kuma dai Isra'ila da yaƙin nan da ake yi tsakanin Iran da Isra'ila. Masu a halin yanzu jagororin wato dai Lebanon su ma yanzu sun wato dai ƙara tsamari kan kai nasu hare-haren zuwa Isra'ila. Masu saurare, su ku gyara zama tare biyo mana ƙarshen wannan bidiyon namu domin ku ji wannan labaran namu har ƙarshe. Masu saurare, amma kafin nan za mu so idan ya kasance wannan shi ne fa kenan zuwan ku na farko tashar mai albarka da ku subscribing tare da mana alamar ƙarshen sanarwa ba kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Tabbas masu saurare, babu abin da za mu ce fa Allah sai godiya kan yadda a halin yanzu rundunar sojojin ƙasar ta da 'yan sanda da kuma dai 'yan sa kai suke ta haɗa baki gurin ganin an kawo ƙarshen 'yan ta'adda a ƙasar ta Najeriya, kama daga kan Bello Turji Kacalla, Dogo Gide da kuma dai sauransu kalarsu wato Jalili Sububu, wanda a ƙarshe sojojin Najeriya dai suka kashe kamar ɓera. Tabbas masu saurare, an tabbatar da cewa an kama wani shahararren mugun ɗan ta'adda wanda ake haɗa baki da shi a cikin unguwanni da cikin ƙauyuka kan yadda za a zo cikin unguwanni a saci mutum, abin ma kamar tsafi. Tabbas masu saurare, da tsakar rana ba wai da daddare ba. Tabbas masu saurare, dama wannan al'amari ya jima yana ba mutane mamaki kan ta yadda wato dai ta yaya za a ce wato dai 'yan ta'adda sun san duk wani kalar lungu da saƙo na wato dai baya gidajen masu kuɗi da za su zo su sace musu 'ya'ya ko kuma dai shi kansa mai kuɗin. Ashe masu saurare, wannan haɗin baki ne daga gurin wato dai mai daga gurin wasu daga cikin 'yan unguwanni ko kuma dai wasu daga cikin mugayen da suke cikin 'yan ta'addan ake kawo su zuwa cikin gari su shigo sai su yi ɓadda kama su yi kamar mutanen arziki. Ashe masu saurare fa sun riga sun sa ido ne akan duk wani wanda yake wannan al'amari. To Allah kyauta. Masu saurare dai da karkaran ma kawo ƙarshen labaran namu na wannan mako, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima domin kawo muku sai har labaran. Masu da mutane lafiya, samu cikakkiyar imani, amin summa amin, Allah samu dace.